Da dawowa, kafin mu je hutun rabin lokaci, Dr. Abdullahi Gwandu yana mana bayani ne dangane da wancan tambaya da na yi mishi akan yaya yake ganin tsarin kotuna ɗinmu, shin akwai adalci ko kuwa? Ya ce eh, a'a. A ƙarshe kafin mu tafi yake cewa a wasu ƙasashen shari'ar da za a yi ƙila sati 3 ko wata ɗaya, to a nan sai an kai shekaru ana ta yi. A nan ne muka je hutun rabin
To kaga a kalmar da muka yi a baya, muka ce justice delay, justice denial. Su kotunan su suka faɗa da kansu, kalma ce wadda ake koya ma ɗaliban shari'a, lauyoyi tun suna makaranta. Tunda kowa ya santa. To abin da za a yi hukunci cikin wata ɗaya ko sati 3, an yi shekara 3, wani ma shekara 5 ba a yi ba. Ka gaya min wani adalci ne aka yi wa wanda aka yi wa laifi, wani adalci ne aka yi wa wanda aka zalunta?
Wato shi yasa wasu ma suke kyaman dai zuwa ke.
To yana cikin abubuwan da mutane suke kyaman zuwa kotu. Sannan da tsare-tsaren bincike, a Najeriya kaɗai ce yau idan ka haɗu da ni ina riƙe da waya kamar irin wannan da samari suke yayi, suna tafiya, yaro na tafiya yana kwaci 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 a waya, ka zo ka fisge wayar, ya bi ka, ya ce kai ɓarawo ne. To idan ya riga ka zuwa kotu ƙara, ko kuma kai ka je ka kai ƙarar kotu, sai abin da za a fara tambaya, ka kawo shaidan naka ne. Kaga tuhumar ma ta dawo wurinka. To irin waɗannan matsalolin, magana ta gaskiya, suna nan da yawa a wato tsarin shari'ar Najeriya, ga kashe kuɗi, ga ɓannan lokaci. Yanzu ka duba ko a hidima irin ta kuɗi, mutum ne kuke takaddaman misali miliyan 1 tsakaninka da shi. Bana bai biya ka ba, ka kai shi kotu, aka shekara 5 ba a yanke hukunci ba. Bayan shekara 5, ko da an baka miliyan 1 ɗin nan, darajar su ta yi mugun rugurgujewa. Domin ina nuna maka cewa abin da shi ne muke kira time value of money da nazarin tattalin arziki. Domin yanzu ko nan shekara 3 da suka wuce, miliyan 1 ta shekara 3 da suka wuce ta fi darajar miliyan 3 na yanzu. To wani ya riƙe maka kuɗi, bayan shekara 3 ko 4 an yanke hukunci, aka ce ya dawo maka da miliyan 1. To miliyan 1n nan da zai dawo maka da su ta wannan lokaci, a wannan lokacin darajar su ƙila bata wuce ta 300,000 ko 200,000. To koma me dai, wato wannan tsari ne na rashin gaskiya, kuma yana cikin abubuwan da suke ba mutane dama suna yanke ma kansu hukunci. Domin duk lokacin da mutane suka fara ƙyamar kotu, to abin da zai biyo baya shine abin da ake kira self help. Su taimaki kansu da kansu.
Za a koma jungle justice.
Jungle justice kenan. Ka gani, su neman ma kansu ‘yanci da kansu. Wanda yake kaga yana da mummunan haɗari. Duk ƙasar da take son ta zauna lafiya, to ba za ta yarda da irin waɗannan abubuwan ba.
Wato wannan kaman shi ne ya sa wasu lokutan jama'a ke jin kamar akwai bambanci kenan a yadda ake tafiyar da shari'a a tsakanin masu ƙarfi da marasa ƙarfi. Dalilan nan da ka kawo, kamar wannan shi ya sa jama'a suke ganin.
Eh, ƙwarai. Yanzu ai ka ga akwai wasu shekarun baya, zai kai shekara 6 ko 7, ban san gaskiyar magana ba, amma dai na ji ne a BBC Hausa da a Kano, wai wani mai kuɗi ne irin manyan 'yan kasuwa ɗin nan, wani talaka irin ko masu irin tura baro ɗin nan ne dai, wani abu dai ya shiga, ko masu irin sayen kayan nan ne su ɗauka su je su yi talla, in sun sayar su zo su balance. Wani abu da ya shiga, sai ya ce ya kira 'yan sanda. 'Yan sanda suka tafi da mutumin, aka je aka tsare shi. Shi tun daga wannan ya manta, sai da aka shekara wai ko 40. Babu ma abin da ake kira case file nashi. Babu wasu takardun da ya sa aka kai shi, su 'yan sanda da suka tafi da shi sai suka kai shi suka ajiye shi a gidan fursuna. Sai da waɗannan shekaru.
Wai.
To irin dai ana bincike binciken nan ne aka fito da shi. A wannan lokacin bayan an fito da shi ya faɗi sunan mutumin. Aka ji a shi mutumin ya ma shi bai ma san, ya ma manta. Domin ya abin da ya ɗauka 'yan sandan suka tafi dai an sasanta, amma magana dai ta mutu an tafi. To shi ne Mutumin ya riƙa kuka. Ya riƙa kuka cewa shi wallahi ya ɗauka an tafi ma maganar ta mutu. To kaga irin waɗannan abubuwa, kamar yadda na yi bayani a baya. Najeriya ce fa za a ce maka mutum ya saci kaza. Duk dai da lalacewa al'amura yanzu, kaza a ƙauye dai ba ta wuce 7,000, 8,000. Nan a birni kuma ko a garke dai in ta yi tsada 15,000. Ƙila ga sallah ko Kirsimeti a ce 20,000 ko? Mutum zai saci kaza a ɗaure shi shekara 2, shekara 3. Kuma ko kuma a kai shi a aji ba a yi ma shari'a ba sai bayan shekara ɗaya.
Akwai shekara 10 da suka wuce, cikin irin wannan wata na Ramadan.
Na'am.
Akwai Mahadi Shehu a nan Kaduna yake. Dr. Mahadi Shehu.
Na san Mahadi Shehu.
Yawwa. To, duk shekara yakan ɗauke ni da wasu 'yan jaridu mukan zaga prison prison. To a wancan lokacin sai muka je prison na Katsina guda huɗu ne. Akwai na Funtua, akwai na Daura, akwai na Malumfashi. Prison dai guda huɗu muka je. To a ɗaya daga cikin prison ɗin sai na yi interview da wani, ya ce min shekaran shi 7. Me ya sata? Ya ce akuya.
To.
Shekara 10 da suka wuce akuya nawa take? In dai ka auna shekara 10 da suka wuce.
Ba ta wuce 15,000.
To ka gani, shekara 10 da suka wuce.
Ba ta wuce dubu sha biyar.
To amma Wata shekaransa 7.
Ba a ma yanke hukunci.
Ba a yanke hukunci ba.
To in Sata akuya ko an yanke hukunci ya wuce a ce a yi wata 6.
Ka gani? To shi ne. To yana ɗaya daga cikin mutanen da muka biya abun nan. Wani kaza shi kuma shekarar shi 14. Kaza Eh, duk na yi interview da su a wannan lokaci ɗin.
Sha huɗu.
Ban iya tunawa, a dai nan jihar Katsina ne, a ɗaya daga cikin prison ne lokacin nan. To malamai dai suka yi Allah wadai da irin waɗannan shari'a na Najeriya da makamantansu wanda bai kamata ba.
To irin waɗannan cases ɗin suna nan birjit. Wallahi ba iyaka, ina gaya maka. Kuma su kansu hukuman gyara hali su suka faɗa cewa kaso 2 cikin 3 na fursunan da suke tsare waɗanda ba a ma yanke ma shari'a ba ne.
Inna lillahi.
Ba a ma yanke musu shari'a ba balle su san matsayarsu.
Mutum
Shin wata nawa za su yi ko shekara nawa za su yi, ba a ma zauna akan shari'a.
Yanzu dai ka duba na Abba Kyari nan, inda a ce za a yi abin da ya kamata a yi, tunda akwai shaidu wanda yake kamar yadda shi Aminu J Town ya ce an hana ma a Gabatar da shaidu, sai yanzu Allah ya nuna ikonsa aka gabatar.
a gabatar da shaidu.
Kuma dangane da bayanan da shi Aminu J Town ya yi akan wannan bidiyo ɗin da ya nuna, su da kansu sun faɗa cewa waɗansu daga cikin jami'an suna da hannu wajen kowane mutum ɗaya sai ya bada miliyan 10, ya faɗi irin kayan da zai sa da
Ai duk ɓannar da yana zuwa airport, in suka sauka akwai masu binciken jikunan su, sai su duba duba fa kamar sun duba sai a ce ka wuce.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To duk ɓannar da ake yi, ai manyan abin nan na da hannu a ciki.
Wai da ashe da gaske ne da ɗan gari.
A akan ci gari ba?
Da ashe da gaske ne.
A ai da gaske ne, ai ko yaƙi sai da ɗan gari ake cin yaƙi, shi ke ba da bayani. A yanzu kuma ta'addancin nan ne. Ai informer, masu ba da bayani, ai sun fi waɗancan bala'i.
In ba su kan ba.
Domin idan ba su to ba waɗancan.
Kamar mai zaman kanta ne, in ta fito babu wanda ya taya, haka za ta
Yawwa. Idan ba wanda ya taya haka za ta tafi.
To su ma wannan in ba mai ba su labari ba su san gidan wane da wane ba.
Ba su san gidan kowa ba, ba su san waye waye ba. Su waɗancan su suke ba su bayani, su suke gaya musu ga kalar ka, ga inda kake zuwa, ga irin kayan da kake sawa, ga irin motar da kake shiga, ga 'ya'yanka, ga gidanka, ga inda yake, ga irin ga lokacin da kake fita, ga lokacin da kake dawowa. Idan kana fira ko kana zuwa wani wuri, ga wuraren da kake zuwa. Duk su suke gaya musu. So ai irin waɗannan mutanen su ne masifa.
Dr. Abdullahi, saboda yanayin lokaci, a ƙarshe wanne saƙo kake da shi ga ainihin al'ummar Najeriya dangane da abin da ya shafi doka da kuma adalci?
To alhamdulillah, babban saƙo dai ga al'ummar Najeriya da kuma shugabanninmu shine mu sani cewa fa doka ita ce ginshiƙin rayuwar kowace ƙasa. Kuma duk ƙasar da babu doka to ba yadda za a iya zauna lafiya. To kuma dokar, ko da akwai dokar, kamar mu Najeriya ai kaga akwai doka. To wani zai tambaya meye matsalar? Matsalar saboda ba a aiki da dokar. Shi ne babban matsalar. Idan kuma ka ga an yi aiki da ita, to sai wanda bai da kowa, bai da komai, bai da hanya, to shi ne doka za ta hau kan shi.
To kaga irin wannan yanayi yana da haɗari. Doka, ɗan karin magana na Turanci suka ce, "Law is blind." Wato ita doka makauniya ce.
Ita shari'a.
Ita shari'a makauniya ce. Bata san fari ko baƙi ko dogo ko gajere.
Shi yasa ake sa mata wannan baƙin ƙyallen
Baƙin ƙyallen, eh, a fuska. Makauniya ce. Ba ruwanta da asalin mutum, ba ruwanta da addinin mutum, ba ruwanta da ƙabilar mutum, ba ruwanta da talauci ko arziki ko wadatar wani.
Wato kuliyan manta sabo kenan.
Manta sabo in ji Kanawa, kuliyan manta sabo. Ba ta ma da sabon, balle ma ta manta da shi. Ai shi alƙali bai ma san ka ba. Duk sanin da ya maka, ko wuri ɗaya kuke kwana, in dai ka zo kotu, to a kotun shi bai san ka ba. Wannan shine ƙa'idar shari'a. To idan muna son mu zauna lafiya, yana da kyau mu bi doka. Shugabanni kuma su zartar da doka akan kowaye. To wannan shine zaman lafiya a ƙasarmu.
To alhamdulillah, masu kallon mu, kun ji yadda muka tattauna da Dr. Abdullahi Gwandu, lecturer ne a nan Kaduna Poly, kuma kun ji irin shawarwari da ya ba da da kuma tsokaci da ya yi dangane da wannan shari'a na Abba Kyari da kotu ta yanke shi, ta wanke shi tsaf, da kuma irin bayanan da ya yi da kuma tsokaci da ya yi dangane da yadda ake gudanar da shari'a a wannan ƙasar tamu. Muna fata Allah ya kawo mana mafita. Dr. Abdullahi Gwandu, mun gode ƙwarai da gaske.
To masha Allah, ina godiya. Amin, amin, na gode. Madalla.
A madadin abokan aiki da suka sada mu da ku, Salisu Umar nake cewa a cigaba da kallon Salinga TV, ana subscribing ɗin channels ɗinmu, ana sharing, ana commenting. Mun gode ƙwarai.